Sunana Honorable Kamisu Ahmed Mai Lantarki, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP a jihar Gombe, jam'iyya mai alaman kayan daɗi. In har Allah ya sa muka dace, akwai matsaloli manya-manya da suke damun al'ummar jihar Gombe. In ka dubi fannin ilimi, fannin ilimi a jihar Gombe ya taɓarɓare. In ka dubi fannin noma, wannan ya zama kamar wani abun tarihi a jihar Gombe. Shi yasa harkar noma ya taɓarɓare kuma abubuwa suka lalace. Mu in muka samu dama, za mu yi system wadda education dole a sa noma a ciki, dole a sa wasanni a ciki, dole kuma ba wai a sa ba, a samar da infrastructure ɗin. Ma'aikatan jihar Gombe, na farko zan daɗa ba su haƙuri domin sun kai a dinga musu jaje a kowane lokaci saboda hali da suka samo kansu, da kuma wadda ma suka bar aiki, masu pension da gratuity, yawa pensioners da yawa yanzu suna nan suna ta mutuwa, babu ma ba su karɓi pension ba, gwamnati ta riƙe. Akwai buƙatan mu fara bawa 'yan jihar Gombe dama na scholarship su je su karanto abin da ya shafi tonon mai, abin da ya shafi sarrafa mai, abin da ya shafi, saboda mu ma jihar Gombe abin alfahari ne, yanzu mun shigo cikin jerin ƙasashen da ko kuma oil, abin da ake kira oil producing states. In ka dubi irin abubuwa da muke a baya, a irin yunƙuri na taimakawa al'umma, na taimakawa samari, na yi kwanakin baya shirin na gina wani katafaren gu na wasanni da ilimi, wadda na yi tafiya ƙasashen Turai, na samo haɗin kai na manya-manyan institutions kamar na ƙwallon ƙafa da kuma na ilimi. Akwai Vista na Russia wanda suke education and sport. Za a ba wa yara dama su dinga karatu kuma suna ƙwallon ƙafa. In suka kai ƙarfi shekara 18 sun iya ƙwallon ƙafan, a tura su manya-manyan club. In kuma ƙwallon bai kai ba, sun samo digiri na su zo su yi aiki da shi. Mun yi partnership da wa'annan a Portugal, kama akwai a Malta, wadda duk mun samu partnership, za su turo kwace-kwace su zo ana koya wa yara wasanni kuma suna karatu, wadda dukkan kunnan kun sani. Jama'anmu na jihar Gombe da arewacin Najeriya ana yi mana, an fi danganta su da kalare da faɗe-faɗe da kuma Boko Haram. Wadda kuma mu samari da muka zagaya muka tabbatar wannan abun ba haka ba ne. A jihar Gombe muna da wa'adda suke da ƙoƙari wajen karatu, muna da 'yan ƙwallo ma musamman wadda sun kai a ce muna can generation ɗin, ba 'yan Boko Haram muke da shi ba. Mun tabbatar da muna da Ronaldo, muna da Messi, muna da duk wa'ansu manya-manyan 'yan ƙwallon nan a cikin jihohinmu. Amma rashin samun dama kamar daman da su ma suka samu, su zo su gwada, a ba su abinci, a ba su ilimi, kuma a lura da su na wani lokaci, sannan wannan abun ya fito a jikinsu. Duk irin wannan daman ne aka rasa. Wannan abubuwa ne da muka yi domin mu tallafawa al'ummar jihar Gombe. Kuma yanzu kamar yadda kowa ya sani, na ɗibi samari 'yan jihar Gombe wadda suka fi yawa 'yan jihar Gombe ne. Muka kai su ƙasashen Turai, mun je Denmark, mun je na kai su wasanni na World Youth Championship a Denmark. Allah da ikonsa sun daɗa tabbatar da a jihar Gombe akwai yara, a arewacin Najeriya akwai yara wadda za su iya yin ƙwallo a ko'ina a duniya.